Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Dangane da Interlink da kuma group mining da aka fara, shi yasa zan yi wannan bidiyon a gurguje, saboda is complicated, akwai abubuwan da mutanen mu ba lallai su fahimta cikin sauƙi ba. Abinda ake so bayan an yi inviting ɗinka ko kuma wani ya anshi ID naka, ma'ana referral code, wannan ID da kai generating wanda yake a matsayin referral code naka, so in ka tura ma shi mai group ɗin, zai yi inviting naka. Idan yayi inviting naka, akwai one time password da suke ba da, wanda alhakin mai group ɗin ne kaɗai, alhakin mai group ɗin ne ya gayyace ka. So kamar yadda za ku iya gani a nan, so idan ka zo nan ya nuna ma dashboard, abinda kake buƙata kawai zaka zo nan. So idan ka zo nan, bayan ka ba da ID naka, so zai creating wannan invitation code naka kai ɗaya, wanda kai kaɗai aka gayyata, wanda zai ba zan kamar misali ni in na gayyace ka, to zan baka code ta DM. So wannan code ɗin da na baka, zaka zo nan kayi searching nashi, zaka sa code ɗin a nan, sai kayi searching nashi. In kayi searching nashi, zai kai ka group ɗin, sai ka join kai tsaye. To Allah ya sa mu dace. Don haka ka ɗauko code ɗin, na baka code ɗin, zaka sa shi nan sai kayi join. So wa'inda kuma suke son su ma su buɗe group, su kuma idan suka zo daga nan, ga alama nan, ga ta nan, sai ka zo sai ka buɗe group, ka sa sunan group ɗin da kake son ka buɗe a nan. Sannan in kana da mutane biyar a circles, sai kayi the same thing abinda na faɗi a baya.